Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da farko zan fara da taya 'yan uwa murna na wannan mako da aka saba yi na makon Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda a shekarun baya da an yi shi da tarurruka daban-daban da lakcoci da abin da mutane wasu lokaci suka ce mashi kasidodi da makaloli daban-daban akan waɗansu janibobi daban-daban na wannan shehi mai daraja, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, wanda akan yi haka ne don raya wannan koyarwa tasa kuma da zaburantar da mu a wannan lokaci don bin wannan tafarki da ya shimfiɗa. To, na san shekarun baya duk an biɗi in yi magana a ƙarshen mako ɗin, ya zama na ƙarƙarewa bayan waɗansu ƙwararru sun duba waɗansu janibobi na rayuwar Shehu, wanda suka yi magana dangane da tarihin Shehu ɗin daga haihuwansa da karatunsa, ɗagowansa, koyarwansa da jaulun da har zuwa kafuwan daula da kuma har zuwa wafatinsa. Akwai wanda suka kuma ɗauki wasu janibobi na rayuwarsa, kamar wanda suka duba sha'anin iliminsa, da wanda suka duba halayyansa, da kuma wanda suka duba ainihin jihadinsa, da kuma ainihin wanda suka duba ita wannan daula da ya kafa da yadda ta kasance da kuma yadda abubuwa suka gudana da ai mai yiwuwa har suka iya zuwa yanzu ɗinmu. To, na san ko bara wancan ne an ba da wani theme da aka ce dangantakan da'awan Shehu da da'awan harka Islamiyya a wannan lokaci. To, na san ƙoƙarin kwatanta waɗannan abubuwa biyu an yi shi, kuma har yanzu ma dai manufan abin shine ainihin yadda za a kwatanta wannan rayuwa tasa da mu a yanzu da kuma yadda zai shafe mu a yanzu. To, kuma duk kusa abin da zan faɗa kusan zai zama maimaicin abubuwan da na saba faɗa ne a baya, kuma abin da ma suka farfaɗa. Don dai kawai duk muna ne a unwanin tunatarwa, ba wai wani sabon abu ne za mu faɗa ko da lokaci ba. Za mu jaddada ma kanmu, mu tunatar da junanmu ne irin waɗannan a sassa daban-daban na rayuwa tasa domin ya zama darasi gare mu, domin kuma mu raya rayuwarmu ta yau kenan insha Allah. To, na san an, kamar da na ce, wasu sun duba in janibobi mai yawa kuma sun yi shi da dikka. Ni kuma ba zan bi kowane wani abu ne da dikka ba, tun da ba maudu'i aka bani ba. An ce maganan karkare taron ne, wato rufe taron ne za a yanzu. Saboda haka ni zan ɗauki waɗansu 'yan nukuɗoɗi ne kawai in yi ishara gare su, da fatan za su samu amfana. Kuma tun da ni ba maudu'i aka bani ba, duk abin da na ɗauka na faɗa insha Allah muna fata ya amfana. To, zan jaddada abubuwan da muka saba faɗa ne. Muna wannan ne domin raya rayuwar Shehu a lokacin yanzu, domin su waɗannan bayi na Allah sun tsaya kyam da duk abin da ya zama wajibi a kansu, sun yi iyan iyawansu a lokacinsu, sun ga sun raya wannan al'umma rayuwa ta addini, kuma sun bar gadon al'umma ɗore akan abin da suka koyar. Kuma ko shakka babu ayyukansu ba ya ƙare ba ne, kuma ba su yi tunanin ma sun ƙara aikin ba ne, kamar suna ganin sun fara ne, domin suna da buri na wannan al'amari ya ci gaba ko bayan ba su. To amma al'amura sun ɗan ci gaba kaɗan bayan ba su, amma daga baya waɗansu abubuwa sun shishigo sun dakushe ci gaban al'amarin. Alal misali, akwai lokacin da abubuwa suka kurkuce suka koma tamkar ana sarauta ne kawai, ba addini ba, yaɗa addini ba, kuma an koma ya mishe shi sarauta irin na gargajiya. To haka nan kuma Bature ya zo ya sami al'umma ɗin.
Shi kuma sai ya zo ya kawar da wannan, ya dasa nasa. To su kuma ai haɗa mu kuma da waɗansu mutane da su suke kallon abin da muka gada a matsayin tamkar aboki abin gabansu ne. Su tun da ke ba su da wani abu mai kama da haka nan, su a wurin su za a kawar da wannan ne kawai a wani abu daban wanda yake su mai yiwuwa su zama su suke da ɗaukaka a ciki. Ko kuma dai suka mai da su Bature ya zo musu da komai, suna ganin Bature ne komai, kuma abin da Bature ya zo da shi shi za a wanzar. Kuma har muka waye gari mu ma har waɗansu ma suna tunanin abin da za a yi kenan. Har muka samu kanmu a wannan yanayi namu da ake ganin kamar wannan al'amuran na su Shehu kamar ya zama tarihi ne da ya faru a tarihi kuma ya riga ya wuce. Yanzu kuma muna wata marhala ce da kuma muka samu kanmu a ciki wanda a ganin su ma kila ma haka nan zai dawwama. Ba su tunanin wani abu na a ce wani abu ya dawo. Allah misali da za mu ce ai ainihin za a iya raya koyarwar su Shehu, da wasu za ka ce anya ai ba zai yiwu ba, za su ce lokacin sa ya wuce ne. Na sa akwai wani cikin iyayenmu wanda shi tarihi ya karanta a jami'a kuma ya ƙware a ta fuskacin aikin jarida, sai yake ce mana to shi da in ya lura da yadda san tarihi da kuma abin da muke hankoro sai ga cewa anya wannan abu ko zai iya yiwuwa. To amma ba zai ce mana ba zai yiwu ba, sai dai ya ce mana in mun nasara zai taya mu murna, kuma dai yana mana fatan alheri, amma yana ganin wannan al'amari da wayan gaske, sai dai mun ɗauko manufa mai muhimmanci, amma yana ganin to ba dai ce ba zai yiwu ba ne, sai dai ce Allah ba da sa'a. To wato shi kenan. Akwai kuma waɗansu ma wanda suke ganin kai wai ba wannan abu ba kawai suna ganin da wuya ba ne, suna ganin ba zai yiwu ba ne, suna ganin lokacin sa ya riga ya ma wuce ne, suna ganin wannan abin ya riga ya tafi. Na san lokacin da muka taɓa wani abin wani mazahara wanda muka yi masa kinaya da musulunci kawai, ainihin lokacin da muka karkare na ga wani dattijo yana magana, bai san na ji shi ba, yana magana shi kaɗai yana to an yi magana amma an yi sake, ina ai al'amari ya yi nisa, al'amari ya yi nisa, wannan abu ina an riga an yi sake, tuntuni ya kamata ai wannan ba a yi ba, amma kuma yanzu an riga an yi nisa ba zai yiwu ba. Shi yana ganin kamar muna dai kira ne kawai. To ma muna ba mu ce ba zai yiwu ba, amma muna ganin cewa ai ko ma ba zai yiwu ba ma lazim ne mai kira ɗin. Ana ci suna ganin kamar tun da dai Bature ya zo ci ƙasar nan da yaƙi ya danƙara abin da ya danƙara, to shi kenan haka za ta yi. To zan ɗauki waɗansu janibobi wanda na saba nakan ɗan tunatar da mu a kai, wanda yake yanzu kuma akwai bukatan wannan, musamman lokacin da yanzu aka tada mana da ƙaimin yaƙanmu, yaƙin fikira na ƙoƙarin a cusa mana wani ra'ayi na ƙiyayya da junanmu, ta yadda mai yiwuwa in abin ya ƙamari ma ta kai mu mai faɗace-faɗace da junanmu, kila ma har a kashe-kashe, wanda kuma shine bukatan maƙiyanmu. Dama maƙiyanmu sun san wani abu guda, ba su iya faɗa da mu gaba da gaba ba, saboda haka a ƙoƙarinsu shine su shuka gaba a tsakaninmu, ya zama mu sai mu yi musu faɗa ɗin, kaga sun huta kenan. Sai ya zama in muka yi faɗa da junanmu su mun hutashe su, ba sai sun zo sun yi faɗa da mu ba. Shine na shuka mana rarraba ta fuskoki daban-daban, su kuma ƙoƙarin sun shigo da rarraba ɗin. Ɗaya daga cikin wannan shine ƙoƙarin da suke yi su nuna akwai faɗa na ƙabilanci, wato kamar kokawan ƙabilanci ne tun asali ma shi jihadin Shehu ɗin. Ban san ko zan fara magana ta wannan janibin wannan ne ba awwalan, amma kila shi ɗin kafin in zo kan mutum jihadi ɗin, wanda na saba na kan wani ma in mutum ya saurari abin da na faɗa shekarun baya zai ga kusan maimacin abin a irin wannan ne, sai dai don abubuwa ba su sake ba yadda suke wa'innan shekarun haka suke yanzu, sai ma abin da ya taɓarɓarewa. To su maƙiya addini fakam da 'yan addini bayyana sukan dube shi ne da wani irin mahanga wadda za su yi adawa da shi. Wannan abin da suka yi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi kenan lokacin da ya bayyana yana kira ya zuwa ga tauhidi, a bauta Allah shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba, kuma da nuna cewa abubuwan da ake bauta musu ba Allah ba, ba su cancanci bauta ba. Allah da ya halicci sama da ƙasa, ya halicci kowa da komi, shi ne kaɗai ya cancanci bauta. Kuma shi wannan manzon, shi wannan Allah da ya wannan halitta shi ne ya aiko shi. To wannan su Larabawa a cikin garin Makka suna dama suna da gidaje, gida gida gida, wanda suke ce musu ƙabilu. Dama ma'anan ƙabila kenan.
Ma'anan ƙabila 'ya'yan wane, saboda haka ana kiransu banu wane, banu wane, banu wane. Duk da yake duk cikansu asalin su ɗaya ne, duk ana iya ce musu Quraysh. Quraysh ma ana iya ce mata ƙabila cikin ƙabilun Laraba, amma ta fi ƙarfin ƙabila, saboda a cikin al'umma akan sami abin da ake ce masa wani yanki da akan ce masa baɗan, a ciki kuma akan sami wani yanki, ƙarin yanki da ake ce masa ƙabila. Akwai kuma wanda yakan, akwai yankin ma da ya zama shamili da ake ce masa sha'ab. Akwai kuma in ya girman gaske kenan ya zama ya haɗa ƙabilu daban-daban daban-daban. To Quraysh suna cewa su 'ya'yan mutum ɗaya ne, asalin wanda suke cewa su jikokin Fihir bin Malik ne, shine ake masa laƙabi da Quraysh. To su kuma Quraysh in sai suka gida-gida, 'ya'yan wanda da 'ya'yan wanda da 'ya'yan wanda, sai suna kiran wa'annan 'ya'yan wanda da 'ya'yan wanda a matsayin ƙabilu. To manzon nan sallallahu alaihi wa alihi sai ya fito daga gidan Banu Hashim, wato jikokin Hashim kenan, dan Abdul Manaf. To Abdul Manaf yana da 'ya'ya, su Banu Abdul Manaf din sun rarraba su ma da 'ya'yan wanda da 'ya'yan wanda da 'ya'yan wani. To sai sauran ƙabilun Larabawan Quraysh na Makka sai suna kallon ɗaukakan wannan addini na Banu Hashim. Saboda haka sai suka faɗa da wannan manzon tare da 'yan gidansu gaba ɗaya, har da wanda ba su imani da shi ba. Suka domin suna ganin abin ya tabbata zai zama ɗaukakan wannan gidan ne a birbishinsu, tunda zai zama shugabanci ne, shugabancin kuma zai zama na Banu Hashim kenan, koma bayan sauran gidaje. Wannan ba ɓalo-ɓalo wasu aka suka faɗa. Saboda haka ne ma suka ƙaurace ma Banu Hashim, suka tattara su, suka sa su a wani mahalli, suka hana a siya daga wajensu, ko a saida musu, ko a auri matansu, ko a aura musu mata, ko a wata hulɗa ma da su. Har aka sa su wannan ƙangi har tsawon shekara 3 suna cikin wannan ƙangi, akan cewa sai dai su sallama wannan manzon a kashe shi, a daina yin wannan addini. To kun ga kenan su sai suka kalli abin a matsayin su suna adawa da Banu Hashim. Su kuma waɗanda suke ba Qurayshawa ba sai suna hangen abin a matsayin na Quraysh ne, don an ce da abubuwa suka yi ma manzo Allah tsanani a Makka, ya je Ta'if, wanda su mutanen Ta'if ana ce musu Thaqif, su ma kabila ce na Laraba, ana ce musu Thaqif. To sai nemi taimakon Thaqif din. To sai suka sharɗa masa sharaɗi cewa eh, za su iya taimakon sa, amma da sharaɗin cewa in abin ya kafu su ne za su gudana. Sai ce a lamari na Allah ne, ai iko na Allah ne, yana miƙa ga wanda ya so. Sai suka ce wato kenan kana son mu bi ka, al'amarin ka ya tabbata, kuma alhali mu ba mu ne za mu gudanar, to tafi ka ba mu wuri. Suka kore shi da amma suka nuna ma yaran gari cewa wannan mahaukaci ne, ko kore shi. Suka biyo shi da yuho da jifa da atire, suka kore shi sai bar garin. To wannan irin ɗabi'a ta su haka nan su kuma kamar yadda Ta'if suka ga abin na mutanen Ta'if, Thaqif kenan, suka ga abin na Quraysh ne. Su kuma sauran Laraba su suka su kuma suna ganin abin na Quraysh ne. Sauran kuma daban da suke ba Laraba ba sai suka ga abin a matsayin na Larabawa ne, su kuma ba Laraba ba ne. Har ma wancan karon na karanta, bayan na ga wani karanta wani bayanin da wani yake cewa wai yana cewa daular Larabawa ta kama tun daga gabas can mai nisa wajen irin ƙasashen irin su Malaysia da Indonesia ɗin, ta buga har zuwa Andalusia da Maghrib, Morocco kenan. To ya ce sai kira su daular Larabawa. Ya ce ya sha makin da ake ce ma wannan daula daular musulunci. Ya ce ana ce mata Islamic Empire. Ya ce ba Islamic Empire ba, daular Islam ba ne, daular Larabawa ce. Ya ce to don an ce mata ta Islam ne kawai saboda kyaman addini. Bin ba haka ba, ai lokacin da Ingilishi suka zo suka kama duniya sun ce masa British Empire ne, ba su ce masa Christian Empire ba. To don mene haka kuma ya ce Romawa da suka kama duniya ba su ce, sai suka ce Roman Empire, ba su ce Pagan Empire ba. Duk lokacin dacen su daular su na suna bautan gumaka ne su Romawa a da. To sai ce don mene yanzu ake ce wannan na Islam? Ya ce ba na Islam ba ne. Kun ce to lallai a mahangan da shi ke kallon abin kenan. Mu a wurin mu Lalle daular da aka kafa, manzo Allah ya kafa, daula ce ta musulunci. Ko a lokacin da yake daidai da bayan baya da rai, saboda da can ma akwai Larabawa, kuma ba su kafa daula ba, ba su mallaki duniya ba. Amma sanadiyan wannan addini da manzo, wannan manzo ya zo da shi, wannan Alƙur'ani da Allah ya saukar masa, sai ya zama wannan addini ya bazu. Sauran ƙabiloli da harsuna da mutane daban-daban, jinsunan mutane daban-daban, duk suka shiga addinin, sai ya aka samu wannan daula musulma. Lalle kuma daula lalle musulma ce, ba wai Larabci ba ne. Ya bambanta da hangen da shi yake. Su Ingilishi da suka, na'am, Ingilishi da suka zo nan, Kirista ne su, amma ba daular Kirista suka kafa ba. Su zo don su kawo addinin Kirista ba, sun zo ne su ɗibi arziki a nan su kai su gina ƙasansu. Kun ga su daular musulunci da ya bazu, Larabawan da suka yaɗa shi ba su je sun yaɗa Larabci ba ne, sun yaɗa addini ne. Don haka ma duk inda suka je sun rayu a wurin ne suka zama mutanen waɗannan wuraren. Suka rayu a nan, suka auri matan inda suka je suka rayu, suka zauna a wurin, har suka rasu a wurin, suka zama mutanen wurin, suka baje har su ne har Sin, China. Akwai wanda suka isa har can China cikin sahabban manzo Allah, wanda yake sun zama yanzu haka ma zaka ga mutane Chinese ne sosai da irin sifa irin yadda su mutanen China suke. Amma da su baka sarsarin su tiren tiren, zaka ga tun wa'ansu, tun lokacin Annabi, tun wa'ansu ba'alin sahabban Annabi ne da suka je can suka zama mutanen can. Sun aure matan can ne suka zauna a can suka zama mutanen can. Haka ma mutanen Malaysia da Indonesia, haka ma nan mutanen mu a nan, duk waɗanda suka zo da addini sun zo ne suka baje suka zama mutanen wurin, ba sun zo ne suka ɗebi arziki suka kai ƙasa Larabawa ba. San ba a yi haka nan ba. Su ko Ingilishi da suka zo nan ba su zo suka auri matan mu suka zauna suka zama mu muka haɗe da su muka zama iri da sam, sun zo ma suna kyaman mu ne. Bilhassil ma sai suna kiran mu da sunan naki na kyama, suna kiran mu tribe. Su kalman tribe wanda mu kan ce fassara shi da kabila, su ba su kiran kansu haka nan. Suna kiran mu kuma native, ba su kiran kansu native. Su ma suna da Scot da Welsh da Irish da, amma duk da haka ba su kiran waɗannan ƙabilu, ba su kiran su kuma native. Amma mun da suka sai suna mana kallon kyama. Har ma bilhassil ma unguwannin su ma daban ne. Faɗi alal misali da suka kafa muhalli sai suka kira shi ma European Reservation Area. In aka fara shi a Zaria, ERA aka fara ce masa, daga baya aka ce masa GRA. Ainihin su suna kyaman mu ne ma. Saboda haka su daular da ba su kafa daula domin mu ba, sun zo ne su ɗibi arziki mu su kai su je su gina ƙasashen su. Kuma sun zo ne da wannan kumaji na su kambama ƙabilunsu. Haka ma Faransawa su ma suka yi, da suka zo su ma ribibin da suka yi tsakaninsu, kowa yana neman ya ɗibi arziki ne je ya gina garinsu. Ba su zo ba domin addini ba. Bilhassil ma a wurinsu shi daula ɗin shi ke birbishin addini, ba addini ke birbishinsa ba. Ina faɗin wannan ne a matsayin shimfiɗa don mu gane cewa shi Bature da ya zo da mahangan ƙabilanci ne ya zo, saboda haka da mahangan ƙabilanci ya gan mu. Saboda haka shi ma shi ne ya dasa mana wannan ƙiyayya na ƙabilanci wanda yanzu ake ta ƙoƙarin a yaɗa mana shi. Lokacin da ya zo nan sai ya fahimci, shi a tasa fahimta, nuna ma ya riga ya turo mutane sun masa nazari, sun dubi yadda muke rayuwa da yadda muke, sai suka koma suka dube, suka kalli, suka ba da mahangan da su suka hange mu a kai cewa su a fahimtansu muna da ƙabilu ne. Su a fahimtansu ainihin akwai ƙabila da ake ce mata Hausa, sai kuma wata ƙabila sunanta Fulani, ta zo ta ci wannan Hausan da yaƙi, ta kafa mata, ta kafa daula. Saboda su yanzu su kuma sun zo su ci wannan Fulanin ne da yaƙi, su ba su kafa tasu daula. Shi haka suke hange. Don haka ne ma farkon rundunar da suka kafa sunan rundunar Hausa Constabulary. Hausa Constabulary shine daular farko da Lugard ya kafa a Lokoja. Ma'ana wannan rundunar Hausa, ma'ana ainihin yana neman waɗanda suke su ba Fulani ba ne, wanda suke adawa da gidajen sarauta. Abin da bai sani ba shine waɗanda suka shiga cikin Hausa Constabulary ɗin da yawan su ma Fulani ne, amma suna adawa da gidan sarauta ne. Yawa, amma shi a wurinsa wata ƙabila ce da take ƙiyayya da gidajen sarautu. Saboda haka su ya haɗa, ya kawwana, ya zo ya je yaƙi waɗannan garuruwa, ya ci garuruwan da yaƙi, ya kafa tasa daula ɗin. Saboda haka da wannan mahangan ya hange mu, kuma haka nan ya ma faɗa a lokacin da ya ta'asan da ya a Sokoto, ya nuna shi a wurinsa ya ci Sokoto ne da yaƙi bayan karkashe mutane da yi, ya ce ainihin dacen Fulani su suka ci wannan ƙasa da yaƙi, saboda haka suke da haƙƙin mallakan ƙasar. Yanzu kuma ya ce mu kuma Ingilishi, yanzu mu kuma mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu ke da haƙƙin mallakan ku. Har ma ya tara sarakuna nan a Lokoja wanda ya tuttuɓe, ya nuna musu cewa ga abin da kuke a kai da, ya ɗauko tutan Ɗan Fodiyo ya ƙona, ya ɗaga tutan Ingila ya sa. Sannan kuma har nuna musu ma ga ma littafin da kuke bi ala shine Alkur'ani, ya ƙona, ya kuma kawo littafin, to ga shi kuma sabon abin za ku koma a kai. Amma bai ce na addini ba ne. A kuma wanda yake ce ma ya lura inda ya taɓa aiki tare da Turawa, sai ya lura cewa shi hafsan yanki, suna ce mashi DO, district officer da Ingilishi, ya lura baya zuwa coci. To sai ta mashi, me yasa baka zuwa coci? Sai shi ina, ai shi yana wakiltar sarkin Ingila ne, su ne hukuma. Shi ko wannan coci wannan su ɓangaren addini ne, su saboda haka su ne a gaba. In ya je kaman coci, ai kaman ya nuna shi mai magana a yawun cocin kaman shi ne gaba da shi, alhali shi ne shi ke da district officer, shi da yake wakiltan resident, kuma resident yana wakiltan babban gwamna, babban gwamna wakiltan sarkin Ingila. Saboda haka su ne a sama, ba coci ba. Saboda coci na ƙarƙashin su ne. Haka kenan su a wurin su shi addinin wani abu ne daban da mulkin su. Mulkin su shine a sama, shine a wula. Wato ba tsaya faɗin wani don a gane ba san ba za ka taɓa kwatanta wannan da yadda al'amura suke da addinin Musulunci ba, sam ya bambanta. Mahangansu daban, namu daban. Su suna hange mahangansu da irin yadda suke hange, mu kuma na da namu. Ba mu taɓa kallon kanmu a matsayin ƙabilu ba, muna kallon kanmu a matsayin al'umma ce wanda ta haɗa ƙabilu. Kuma addinin Musulunci shine addinin da ke hana, wanda ya hana ma ƙabilanci, ya mai shi mummunan abu, ya haɗa ƙabilu, ya mai shi su abu ɗaya. Wannan da ba duk ɗin Alƙur'ani Allah Ta'ala yana cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi a wajen Allah a cikin ku shine wanda yafi taqwa. Yawa. Kuma manzon rahama yana cewa babu bambanci tsakanin Balarabe da Ajami, don su Laraba suna ji da kansu, suna ganin kamar wanda duk ba Balarabe ba ne ajam suke ce mashi. Ma'anan ajam bebe, wato kamar shi bai ma iya magana ba, kamar bebe ko wanda yake ce abe abe abe, to shine kamar su tamaman ka yadda wannan kabilanci wani abu ne da aka sani tsakanin kabilu daban-daban. Ko a nan ma Fulani da Hausawa da sauran kabilu bari bari duk zaka kowane yana da wani irin tinƙaho na tunanin shi kabilan shi yafi sauran, ko kuma ko bai fi kowa ba ganin yafi kowa ba, yafi yana ganin akwai wa'insu da ya raina, saboda haka yana musu kiran walakanci. Zaka ga cewa Hausawa sukan ce ma wanda ba Bahaushe ba baubawa, ko wata kalma yanzu da ta shahara ana ce wanda ba na son faɗe ta, wanda har wayansu ƙabilu an kira su da wannan, lalle an zage su ne saboda ya zama zagi. To haka nan kuma ɗabi'a ce ta mutane na nuna adawa da tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, da shi aka yi faɗa da addini a farko. Kamar yadda ce ainihin da farko addini nan da sunan ƙabila suka yi faɗa da shi. Wanda suka yi faɗa da shi a Maka sun yi faɗa da shi akan cewa suna faɗa da Hashimawa ne. Wanda suka yi faɗa da shi a cikin Laraba sun yi faɗa da shi akan suna faɗa da Qurayshawa ne. Wanda suka yi faɗa da shi a wajen Laraba suna faɗa da shi akan suna faɗa da Larabawa ne. Wa haka za. To ma irin wannan ne aka kawo mana nan, sai aka nuna cewa ainihin an faɗan ƙabila aka yi. Ko kaɗan ba faɗan ƙabila ba ne. Shi addini sunan shi addini, saƙo ne na Allah Ta'ala wanda ainihin ya aiko annabinsa da shi. To akwai wani wa'insu kalamai da wa'insu da yawa sukan ta surutu a kai yanzu a social media, ana ta surutu na rashin kan gado. Za ka kamar wa'insu bayan da suke maganan suna yi ne kawai saboda shuka ƙiyayya, ba wai domin masu abin da suke faɗa. Suna wa'insu ƙarere rana tsaka a faɗi abin da bai taɓa faruwa ba a tarihi, a ce haka ya faru. Alal misali, ce wanda suke wai ai ba Ɗan Fodio ne ya kawo addinin Musulunci ba, dama ce akwai addinin Musulunci. Kai ka ce akwai wanda ya taɓa raya haka nan? Shi addinin Musulunci ya daɗe a wannan mahalli tun da akwai addinin Musulunci. A ina ne, wane ne ya taɓa rubutawa a rubuce ya taɓa ce maka Ɗan Fodio ya kawo addinin Musulunci? Wa ya taɓa dan haka nan?
A ina ko kuma taɓa rubuta haka nan? Kai dai sanadiyan kafuwan daular shi Usman Dan Fodiyo, da yawan waɗanda suke ba musulmi ba a da sun musulunta. Amma ba ana nufin wai daga nan ne musulunci ya fara ba. Musulunci ya daɗe da shigowa ƙasar nan, ya daɗan gaske. Ba har ma muna iya da kan ƙirji mu ce kamar yadda ya je China lokacin tun annabi na dare, ba mamaki tun lokacin sabon annabi addinin nan ya zo nan, ba mamaki. Ba dai za mu tabbatar da wasu tarihin wasu takamaimai mu ce su wane da wane wanda tun lokacin annabi suka zo nan ba, amma ba mamaki ya zama akwai yawa, domin addini da daɗin abu ne ana ya daɗe da zuwa, sai dai ya ƙarfafa ne a lokaci wannan. Ana nufin an maishe shi nizamin da ke iko da ƙasa, saɓanin abin da yake da akwai addinin musulunci, amma abin da ke iko da ƙasa ainihin abin da aka gada ne. Shi kenan kawai, illa iyaka bambancin kenan. Sannan kuma sai ina magana akan cewa kiran shi da sunan kabila ya ƙoƙarin faɗa da shi ne. Duk wanda ka je yana ƙoƙarin ya ce maka yana adawa da Fulani a matsayin wai su kabila ne, to ba wani abu yake so ya faɗa da shi ba, yana su faɗa da musulunci ne. Musulunci suke so su faɗa da shi, amma suna son su samu mu mai faɗan ne, mu yi masu faɗa, mu ce mu kabilu ne, kuma lalle mu ba ne, mu musulmi ne. Yawa, mu musulunci kuma ya shafe dukkanin kabilu, duk kabilu sai na haɗe su ne su zama abu ɗaya a ƙarƙashin tuta guda na la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A nan ba bambanci tsakanin wannan da wannan sai da takawa, illa iyaka. To hangen kabila hange ne na bature. Shi kun baturen nan shine yanzu yake ingizo mana wannan. Don wa'yansu mutanen da suke hayaniyan ma da yawansu ba ma suna zaune a nan ƙasan ba ne, suna jan zaune a can ƙasan turawa ne. Su suke ta an ingizo bala'in, suke ta ingiza mutane, suke hadda mawala mutane, suna ta maganganu akan cewa yanzu sai a tashi a yi faɗa. To amma faɗan sai aka ce da wa za a yi faɗa? Aka ce a yi faɗa da Bafulatani ne, a ce masa shi ƙabilansa ya zo ya danna ƙasar nan ne. To sai mu ce to muna ta tambaya, idan akwai waɗansu mutane sunansu Hausawa, muna da tambaya, idan bare-barin da suke cikinsu to su ma Hausawa ne ko bare-bare ne? Don ba inda ba ɗan Borno a cikin ƙasar Hausa. Duk inda ka je, ko ƙauye ka je a ƙasar Hausa, ko ina akwai ɗan Borno. Ballantana ma garuruwan mu masu ganuwa, tsofaffin garuruwa na ƙasar Hausa, duk za ka ga ma akwai wasu unguwannin masu sunan su unguwan bare-bare, kamar zangon bare-bare a Kano. Za ka gidajen bare-bare ka ce ga sunan ko ina rutututu, da Barnawa, Barnawa, garuruwa masu suna Barnawa, Barnawa, ga sunan rutututu, da ma wasu garuruwan da ba sunan bare-baren suke ba. Na sa wani wuri na ba da bayanin kamar akwai wani gari kusa da Zaria mai ganuwa, mai hasumiya, tsohon gari, sunansa Mai Gana. Mai Gana kuma ko da shi bare-bare ne mutanen suka kafa. To kuma akwai garuruwa ma da daman gaske yawan Zaria, hatta cikin garin Zaria duk zaka duka ga bare-bare, ba inda ba bare ko ina. To su bare barin da suka narke suka zama Hausawa, to tambaya, su ma za a yi adawa da su ne a ce musu su ba Hausawa ba ne? To haka ma Nufawa, ko ina ka je akwai Nufawa. A cikin garin Zaria akwai unguwar Nufawa, akwai gidajen Nufawa, duk sun zama, sun narke, sun zama mutanen garin, sun zama Hausawa. To su ma yanzu za a riƙa ce musu Nufawa ne, su ma a yi adawa da su, ko a su Hausawa ne su? Sannan kuma baya ga Nufa akwai har da Yarbawa ma, akwai Yarbawa ma da su ma suka zo suka narke suka zama mutanen gari, suka baje suka zama Hausa. To su ma za a ce musu Hausawa ne ko za a ce musu Yarbawa ne? Akwai kuma Bargawa, mutanen Bargo, su ma ga sunan rututu. Akwai Barnawan kuma da ƙabilun bare-bare daban-daban. Duk muka ce Barnawa muna nufin mutanen Borno ne, ba lalai Kanuri ba. Don a ƙasan Borno akwai ƙabilu daban-daban, ga su irin su Babur ɗin nan, su irin Kare-kare, Gizmawa, Bolawa, Margi, ga sunan, ga sunan, duk cikansu muka ce musu Borno ne saboda ƙasan Borno suke. To su wa'annan su ma duk da suka zo suka da yawan suka baje suka zama Hausawa, suna Hausa ne yanzu. Haka ma akwai Tibi, su ma da yawan su Hausa rangadadau sun zame sun baje sun zama Hausa. Sai ma kuna hulɗa da mutum da ka san cewa shi Tibi ne. Akwai wani ɗan uwa Abdulhamid Abdullah, an kama mu a lokacin Babangida, aka tsare a lokaci guda, aka kawo mu nan Abuja. Daga bayan an tsare mu a Kaduna na kaman wata 7, aka kawo mu Abuja.
To shikenan, inda suka aje mu a Lower Usman Dam, to sai su wanda aka ba su kwangilan su yi mana abinci, shi 'yan Tibi ne, sai suna yaren Tibi. To sai da suna yi da kuma ɗan sanda, sai ya ce mai yana neman izini na in yayi yare. Sai ce yare, ya ce yaren su kawai, sai ya Tibi. To ni ban taɓa sani yana ba shi, ban taɓa sanin wai shi Tibi ba ne, domin a ce garin su, gidansu a Zaria, gida ne irin na gargajiya nan, shayayyen zaure da jinkan ciyawa, kuma yana da bille irin wanda galiban mutanen Zaria za ka su har ana sanin su ma da irin wannan bille ɗin. To kuma ni a ganin shi mutumin Zaria ne kawai, amma ashe wai Tibi ne. Ni ban taɓa sani ba. Sai wani sai kawai Tibin har suna ta mamaki, su an ce musu mu 'yan tashi hankali ne, muna ƙona cocina ne, kaza kaza. Sai ce duk ƙarya ne, kun ji ku. Sai ya ga musu, har ma suka yi mana abincin musamman, saboda ashe shi Tibi ne. To ashe ga sunan da wato in ba mutum ya ga maka har shi ga inda ba ma za ka sani ba. An tsare ni ma a gidan yarin Enugu. Akwai wani wanda yake wanke man toilet, ana ce masa Abu Ibo ne, ya musulunta. To ya iya Hausa rangadar har ce, "Abu, ina ka iya Hausa?" Sai ce a Tarako. Tarako garin Tibi ne. A nan Hausa rangadadau su in suna Hausa, in Tibi yana maka Hausa, in ba ya ce maka Tibi ne ba, shi ba za ka taɓa sanin shi Tibi ba ne. To haka nan ga gaba irin su kabilun masu irin su Idoma, shi ma mun zauna da wasu 'yan Idoma, 'yan Otukpo, su ma Hausa rangadadau. Saboda haka tambayan da muke shi, to wai 'yan kabilun nan duk da suke magana da harshen Hausa, suke Hausa rangadadau, to wai su Hausawa ne ko 'yan kabilun ne? Duk Hausawa ne. Kuma ko da aka ce Hausa bakwai da ɗaya bakwai ɗin, ba na son faɗi suna, ai sun haɗa, sun ce da Gwari da Yoruba da Nufe da Jukun Kwararrafa kenan, sun ce duk su ma suna cikin Hausa. Wato suna cewa su ma Hausawa ne. Faɗin cewa wai saboda asalin wasu ɗaya bakwai ɗin, domin dacen suna wani harshe ne dai, an dai faɗa kaɗan. Gwari na da harshe, amma ba haushe ne. Nufawa ma na da harshen su. A Yarbawa yana nufin Ilori kenan, su Yarbawan yankin nan su ma suna da harshen su. To amma Zamfara da suka sa da su ba su da wani harshe sai Hausa. Haka ma Yawuri ba su da wani harshe sai Hausa. Da sauransu da sauransu. Nake ganin abin da suke ƙoƙarin su kalle mu da mahangan kabila, gaskiyar magana shine mu fa al'umma ce da muka haɗa da ƙabilu daban-daban, amma muna ƙasar Hausa ne, muna kuma magana da harshen Hausa ne. Kuma in ka ce mana Hausawa, ka yi daidai. Kuma duk wata ƙabilar da ke cikin wannan, ita ma haka nan take. Kuma haka Shehu Usman Dan Fodiyo ya ga abin. Na'am, Shehu Usman Dan Fodiyo manya da Bafulatani yawa, amma a nan aka haife shi a Marata cikin a ƙasar Hausa, kuma ya girma a nan ne. Kuma mahaifinsa Fodiye ɗin malami ne, shi ma malami ne, kuma ya karatu wajen malamai daban-daban. Daga ciki wanda aka ambata akwai Malam Jibril na Agadas, wanda ke tabbas ba Bafulatani ba ne, ba Agadas ne. Agadasawan ban san kowane mu nan mukan ce masu Agadasawa ko Abzinawa, ba dai Hausawa ba ne, ba kun Fulani ba ne. Sannan kuma amma dai su ma suna a lokacin da suke karatun nan da harshen Hausa suke magana. Amma ci ban sun ya yi makaratu a Timbuktu, kuma sannan abu ne ya yi karatu a Zaria a gidan Liman Kona, wajen wani Liman Kona mai suna Malam Hamid, wanda akan kira shi a taƙaice Malam Hamid. Saboda haka wannan kasantuwan a dube mu da nau'in kabila har a cuka mana cewa za mu yi faɗan kabila ne, za a ce shi ɗan Fodi ba Fulatani ne, ya zo ya kafa da Fulatanci ne da sauransu, wannan da'awan maƙiyanmu ne. Kuma duk wanda ka je yana yin wannan da'awan, to ka tabbatar yana ma waɗannan maƙiyan aiki ne. Abin da yake so shi ne shi shuga gaba na ƙabilanci wanda za a yi faɗace-faɗace mu kashe junanmu, su kuma bukatunsu da biya. Wannan kuma na fata insha Allah ba zai taɓa aukuwa ba. Wannan manufan maƙiya za mu ce musu a hirɗinku, har abada ba za ku taɓa zuwa ku shuka mana wannan gaba na cewa mu kalli kanmu a matsayin ƙabilu ne mu shiga kashe-kashe ba. To kuma na harola sun shigo mana da waɗansu nau'in kuma rigima ɗin na ainihin a cikin addinin Musulunci masu riga sun zo mana da takafiriya, wanda da shekaru 60 da suka wuce ba a san shi ba. Ba a san ana kallon wani musulmi da sunan shi musulmin sunan shi ɗan kaza ko ɗan kaza. Al'umma musulmi kawai ana zaune ana tare. To suka shigo mana da takafiriya wanda ainihin shi na so in kira shi haka nan ne don shi ne ya dace da shi, Don takfiriya wata irin fikira da taɓa fitina da taɓa kunno kai tun farko-farkon goshin musulunci, wanda aka samu waɗansu mutane da aka kira su mariƙin, wanda manzo Allah ya ambaci labarinsu ya ce za su bayyana, aka kira su mariƙin. Mariƙin su ne daga aka suka shahara ana ce masu hawarij. Hawarij su suka fito da fikiran kafirta mutum, in su kuma kafirta shi su halatta jininsa. Haka nan suka kafirta wa'ansu halifofi, har suka yaƙe su. To wannan ba tarihin zan bayar ba, amma dai tushen abin daga nan ne, takfiriya daga nan ya fara. Kuma abin da mutanen nan suke aikatawa yanzu na takfiriyanci, za ka ga iri ɗaya ne da wa'ancan mutanen abin da suka yi a wancan lokaci. Alal misali, Hawari sun kashe wani bawan Allah mai suna Abdullahi bin Khabbab bin Arat. Khabbab bin Arat sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, tun a Makka ya musulunta. Har ma an ce akwai wani cikin ba'alin yaƙoƙi da ya tuɓe ana aiki, sai manzo Allah ya ga bayan su baki kirin, shi bayan Khabbab kenan. Ya ce, me ya faru da bayan? Ya ce a lokacin da ya musulunta shi yana bawa, shi ita uwar gijiyansa sai ta sa garwashi ta ce ya kwanta akan garwashin, ce jinin sa yakan gangaro ya kashe garwashin, haka ne bayan sa ya zama ya ƙone baki kirin. To shi Khabbab bin Arat kenan. To ɗansa Abdullahi bin Khabbab su Khawarij suka rutsa da shi, yana tafi tare da matarsa mai ciki. Suka tambaye shi me ya ra'ayinsa dangane da Abubakar, ya ce khair, ya faɗi alkhairi. Umar fa ya ce khair, ya faɗi alkhairi. Usman fa ya ce alkhairi, ya faɗi alkhairi. Ali fa ya ce alkhairi. Suka ce a'a, kana ɗaukar mutane da sunayensu ne, kai baka sani ba. Amma Abubakar da Umar lafiya lau kamar yadda ka ce, amma Usman farkon shugabancinsa lafiya lau, amma ƙarshe ya zama kaza, ba zan faɗi kazan ba don su suka faɗa. Shi kuma Ali farkon halifcinsa lafiya lau, amma ƙarshe da ya yi tahkim da shi da Muawiya, to ya koma ya zama kaza. Saboda haka kai ma kazan ne, saboda haka yanzu jininka ya halatta, za mu kashe ka. Suka kashe shi. To ba su tsaya nan ba, suka ce tun da shi kafiri ne, ina fata kun san kalmar da suka jingina ma wa'ancan kenan. Tun da shi kafiri ne, to matarsa matar kafiri ma kafira ce, sai suka kashe ta. Sai suka ce to ai tana da ciki, eh, suka ce to ai dan da ke cikin ma da ba a haife shi ba ma shi ma kafiri ne. Suka tsaga cikin, suka fito da tayin, suka yanka, suka ce shi ma kafiri ne. To waɗannan su mutanen su ne suka wuce gonan wani Bayahude na dabino, sai wani ya tsinki dabinon ya ci. Suka ce a a a a a ka ci dabinon Bayahude Ahlul kitabi, to ka ci amana. Ai annabi ya ce mai masu mu riƙe su da amana, ya za ka ci dukiyan Bayahude, to sai an biya. Suka je suka ce Bayahudan wannan ya ci dabinon ka ba da izini ba, nawa ne kuɗin dabinon mu biya ka? Ya ce a ai ba sai an biya ba, kuna ya ce suka ce a lalle ba zai ba, sai mun biya ka, saboda kai Ahlul kitabi ne, kuma annabi ya ce mu riƙe ku amana. Ya ce ajib, abin mamaki, ko da kuka kashe Abdullahi bin Khabbab bin Arat, kuka kashe matarsa mai ciki, kuka tsage cikin, kuka kashe jaririn, ku ne yau kuke cewa ni a riƙe na riƙon amana? Suka ce ha, to ai kai Ahlul kitabi ne, shi ko wancan kafiri ne. Sai ce to shi ya yafe wannan kuɗin. Suka ce mun mai da ba, sai mun biya ka. Nawa ne? Ya ce shi ba ya yafe ba, zai karɓa. Suka ɗaya suka kidawo kuɗi mai suka watsa mai, suka ce gashi nan kuɗin dabinon ka, ba za mu ci amanan ka ba. Wannan su ne khawarij, su ne khawarijayan jiya, su ne kuma khawarijayan yau, su ne takabiriya, wanda yau a wannan rigiman da ake yi suna goyon bayan Isra'ila da Amerika akan Iran. Saboda su Isra'ila da Amerika a wurin su Ahlul kitabi ne, an ce su kyautata musu. Su kuwa nan Iran su shi'a ne, sun kafirta su. Wannan su ne takfiriyan jiya, su ne takfiriyan yau, ba maraba. Wannan shine aka zo aka dasa mana. Idan suka ce mutum ya kafirta, to suna cewa Jininsa ma ya halatta a shekar, kuma dukiyansa ma ana iya ci. To kuma ba inda suka samu wannan, ba shi a Alkur'ani, ba shi a ko a rubabben hadisi, ko hadisin da bai inganta ba, ba inda aka ce maka in mutum kafiri ne shi kana iya cin dukiyansa. Ba inda aka ce maka haka nan. Dukiyar mutum dukiyansa ne. Ba inda dukiya haka kawai ka ɗibi dukiyan wani ya ci ka shi kafiri ne. Na'am, a cikin nasa akwai su irin takabiriya sun yi wannan rubuce-rubucen tun ada, sun halatta dukiyan wanda yake suka ce masa kafiri. To kuma su aka yi masu cewa ma shi wanda suka kafirta ba a yi masa sallama, ba kuma an sa masa sallama. In ya ce salamu alaikum, ba za ka amsa masa, saboda shi wai ba su bai ba. Alhali da nasin alƙur'ani, wala taqulu liman alqa alaikum assalama lasta mu'mina. Wanda ya ce maka assalamu alaikum, za ka ce wa alaikum assalam, ko baka san addinin sa ba. Ba ruwanka da menene ma addinin sa. Sallama ma'anan sallama na baka amana, kai ma ka ce na baka amana, wato amana ba zan cuce ka ba, kai ni ma ba zan cuce ka ba, shine ma'anan sallama. Na ka kuɓuta daga cuta na, ni ma kai ma ka ce kaza ka nema, ma'anansa kenan. Assalamu alaikum, alaikum assalam, shikenan. A suka ce a tafau in ba su tsaya nan ba, suka ce idan wanda yake ka kafirta, wanda takbiri ra'ayinka takbiri ce in kafiri ya ce maka assalamu alaikum, in ka ce wa alaikum assalam, a wurin sa ka kafirta kai ma. In ka ce mashi assalamu alaikum, kai ma ka kafirta. To wannan al'amari a ina aka samu wannan? A ina suka samu wannan? Sannan kuma suka ce ta ina ne aka ce maka idan mutum kafiri ne kashe shi ake? Da annabi ya shiga Maka, da duk ya samu don da ba su imani, duk ya karkashe su ne, da ina addinin yake? Su wane ne ya kira har suka musulunta, har suka gyaru, suka zama sahabbai, har suka zama gwarazan da suka je suka yada addinin nan? Ta wani al'amari daban al'ajabi. Takafiriyanci da ya shigo, wanda ke harijayanci ne na da can can can. Wannan ra'ayoyin harijawa wanda suka yi ta wanda suka daɗe shi kafin su ɓace. Don bayan da aka yaƙe su yaƙin Nahrawan, wani mutum ya ce shi kenan ƙarshen hawarij ya zo, sai Amiru ya ce a suna nan za su ci gaba har sai ƙarshe sun koma da susun ƙatta'un, sai sun zama 'yan fashi masu tsare hanyoyi. Kuma abin da suka koma suka zama, sai suka koma suna 'yan fashi da makamai. In mutum zai wuce shi kenan su ce mashi ya zo ya shiga addini, ko kuma ko ku siyan kashi. Ainihin ya kafirta kuma dukiyansa halas ne a wurinsu. Suka koma ƙarshen su aka neme su, amma fikiransu shine yanzu in suka ɗago da shi shine takfiriya, wanda yana da cikin abin da suke itikadin shi cewa idan baka kafirta kafiri ba ka kafirta. Saboda haka su a wurinsu dole ne in sun ce mutum kafiri, wajibi ne in sun kafirta dole su faɗa su ce shi kafiri ne, in kuma su faɗa ba sun kafirta. Saboda kafirta kafiri a wajen su ya zama dole, in ba mutum bai kafirta kafiri ba ya kafirta. To wannan shi wannan fikiran su ce wanda ke wannan mun tabbatar da cewa maƙiyanmu suka shuka wannan al'amari. Shukawan maƙiya ne su suka ɗaɗɗago na abubuwa na hawarija, suka dinga kwakwaba, suka dinga har suka ingizo shi ya shigo cikin al'ummar musulmi, domin ainihin musulmi su yi masu faɗa. Mu kan ba ma ce ma wani takfiri kafiri, sai dai kamar yadda Amirul Mu'minin ma bai ce masa hakan duk da sun kafirta shi. Ya aiki Abdullahi bin Abbas ya shiga ciki, ya je wajen su ya ji me suke cewa, ya ce ya dawo ya ce ka gansu, ka ga munafunci ne tare da su? Ya ce ban ga munafunci tare da su, mutane ne wanda yake na gansu masu yawan ibadodi, da su kwana sallah, su karatun Alkur'ani, ga yawan zikiri, sai dai suna tawilin Alkur'ani. Ya ce to a ƙyale su, matuƙar ba su shekar da jini ko suka saci dukiya ba. Ko yakansu da aka yi a Nahrawan akan su kawo wanda suka kashe Abdullahi bin Khabbab bin Arat ne, ba akan sun kafirta ba ne yaƙe su, ba su ana yaƙa ba, a kan cewa su wane ne cikin ku suka kashe Abdullahi bin Khabbab bin Arat da matarsa da tayin da ke cikin suka je duk cikin su ne. To sai da yayyai da su, sai da ƙarshe suka aiko mashi da kibau. Ya ce to wannan manzannin wa'annan mutane, sannan an aka yaƙe su, amma ba a yaƙe su akan su kafirai ne ba, ba kuma kafirta su. Kuma har ma akwai faɗinsa da yake cewa kar ku yaƙi hawarij, Domin wanda yake biɗan shirya bai samu ba, gara shi da wanda yake biɗan bata ya samu. Don su sun neman shirya suke ba su santa ba. Su ga inda shirya suke suka fita suna neman ta a wani wuri kuma ba za su iya samun ta ba. To ala ayi hal, abin da nake ƙoƙarin cewa shi ce duk bayan da nake ƙoƙarin yi a nan shine in ce muku an shigo mana da rarraba ta fuskacin ƙabila domin mai faɗa da juna. Sannan an shigo mana da rarraba ta fuskacin addini domin shi ma mai faɗa da juna. Wannan takafiriyanci shi ma an shigo mana da shi ne domin faɗa da juna. Ya raba zumunci, ya raba masallatai, ya raba al'umma, aka gashi nan ya ɓata al'amura. Komai masu kyau duk suka yi muni, kuma yanzu da munin suke. To Allah ya sauke. Wannan shi ma kaga sun shigo mana shi, sannan kuma suka shigo mana kuma da ɓangaranci, wancan ɓangaren da bambanci tsakanin addini da addini. Suna son a yi faɗa tsakanin musulmi da kirista. Kun ga ma kwanan da suka ingizo wani ya zo ya haddasa fitina a Plateau, ainihin ya zo yana to ƴan su kalamai da batun tunanin wa'azi yake da kuma wanda ya bayyana yana zage-zage. Me ya haɗa ka da annabi? Kai in ma kana faɗa da Bahaushe ne ko da musulmin Najeriya, to kai faɗa da musulmin Najeriya ma da Bahaushe ɗin. Me ya haɗa ka da annabi? Ina ruwan ka ga annabi ne kai ko me ya haɗa ka da annabi? Wannan al'amari ya zama wato kenan ƴan ingizo ai wannan ai kashe-kashe ne, abin da ake so kenan, abin da ake da buƙata kenan. Mu mu kashe junanmu a ce tsakanin da addini da addini, a cikin kuma addinin shi ma a rarraba, da kuma tsakanin kabila da kabila, saura da ɓangare da ɓangare ma, kudu da arewa. Aikin kenan. Duk wannan an shigo mana da su ne. To muna wa'annan muna iya cewa musu irin abin da Bahaushe a wannan lokacin kashe mashi ƙalubale. Ba na son amfani da wannan kalma. Idan aka ce aka mance musu kamar wa'annan tahaddi aka yi kula aka yi mana da wa'annan abubuwa, dole mu tashi kai mu tashi tsaye mu yi faɗa da wa'annan abubuwa. Na farko mu yi faɗa da dukkanin nau'o'in rarraba da ake kawo mana. Domin shi wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya sami rarraba ne ya haɗa. Shi ya haɗa ƙabilun Quraysh suka zunkule. Shi ya haɗa Aus da Khazraj a garin Madina, wanda suke kwana da takobi tsirara, ba a kube ba, ma'ana mutum zai kwanta sai ya zaro takobi ya aje a kusa da shi, ko ya ji kek a tashi a yaƙi. Haka manzo Allah ya sami wa'annan suka haɗe, suka tsau zahara, suka zama ƴan uwan juna albarkacin wannan addini. Albarkacin annabi kuma ya haɗa ƙabilu daban-daban, aka daina tunanin wannan ɗan ƙabila kaza ne, wannan ɗan ƙabila kaza ne, aka haɗu a matsayin al'umma musulma. To wannan ne kuma lokacin da Shehu ya yi jihadi, haka nan haka nan al'amarin ya faru. To har wala ina son yi magana dangane da jihadi. Shi ma na sha bayani na ce to har wala in aka ce jihadi, har yanzu ana nan ana ba shi fassaran da su ma makiya suka bayar. Sun ɗauka yaƙi ne, sun ɗauka ana ɗan ɗauko takobi ne aka je aka saro su mutane aka ce ko ku bi mu ko mu kashe ku. Haka suke fassarawa. Saka suka ce kuma an yaɗa addinin musulunci ne da takobi, ana a riƙe alƙur'ani a hannun hagu, takobi a hannun dama, ko ka karɓi wannan ko a fille maka waya da wannan, haka suka ce. Amma wannan ƙiyayya ne. Addinin musulunci baya da za a yi a tilasta maka kai, kana imani ne akan ka yarda da abu, ka aminta, kai furuci, kai aiki, shine addini. Addini a ɗabaga uku ake sanin shi: imani a zuciya, furuci da baki, aiki da gaba. Ba yadda za a yi a tilasta maka, ana iya tilasta maka aiki da gaba, amma ba za a tilasta maka imani ba. In kuma har mutum ya aiki da gaba, to ba imani ba kenan, ba addini ba ne. Da a ce muƙaddara za a tilasta mutum ya zama musulmi, sai ya zama musulmi, sai ya riƙa zuwa masallaci yana goho, yana ɗagawa, yana haka, yana ɗaga, to ai bai zama musulmi ba, kuma ba za a karɓa masa ba, saboda yana nan da janaba, kuma yana nan ba imani a zuciyarsa, kuma ga janaba a jikinsa, kila ma da ƙazanta, najasa na so, banda ma'anawi na janaba, akwai ma kila ma ƙareren wani abu da bai wanke ba, da ma bawali da ya zuba a wando, tun da shi a wurin shi ba komai ba ne. To duk zai zama shi ƙazami ne, bai zama ba yadda za a yi musulunci ya zama karɓaɓɓe, tunda ba aiki yake da ƙaba, ba shi a zuciyansa, ba shi a gabansa na hakika. Wadda inda ba zai yiwu a tilasta mutum ya shiga addini ba. In ko za a tilasta mace, bai zama ya zama addini ba, addini ba kenan. Yawa addinin musulunci mutane an yaɗa shi ne ta hanyar da'awa da kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala, mutane suka ga addinin, suka fahimce shi, suka yarda. Kuma abin da makiya suke gudu kenan yanzu ta asan wa'in abubuwan da suka faru kwanan a shekarun nan, tun daga hujumin da aka kai ma al'umman Gaza da kashe-kashen da ake, da kuma yanzu hujumin da aka kai ma Iran na yaƙin da aka kira na kwana 12, da wannan wanda ya faru aka fara shi yanzu ya kwana 50 da yan kai, har yanzu bai da alaman karewa. Duk ya sa al'ummun yammacin duniya idanunsu sun buɗe dangane da me ya wannan addini, kuma suna ta shiga musulunci, suna ta bincike. To kuma shine abin da makiya suke gudu. Duk ƙoƙarinsu da suke na su nuna addinin a mummunan kama, to ya gagare su, saboda yanzu abin da mutane suke gani, suna ganin wani abu ne daban wanda ya ba su al'ajabi. To kuma na san kuma har wasu annan da takafiriyawa sun haukace saboda ganin cewa wannan zai sa al'umma su fara tunanin binciken koyarwan iyalan gidan Annabi. Shi ma su shi yasa suka abauce, suna ƙoƙarin su ma a tada rigima akan cewa a yaƙi wannan. Shi ma sai mu ce musu sun makara. To wannan ƙoƙarin kaman nuna addini a mummunan kama wani abu ne da makiya suka daɗe suna yi. Da addinin Musulunci da ba ya yaɗu ne irin yadda su suka yaɗa daulolinsu ba. Su daulolin sun yi ne don su kwashi dukiyoyi su kai ƙasashen su, su gina ƙasashen su. Amma lokacin da addinin Musulunci ya bazu, ya mallaki duniya, to ba kwashe dukiya ya je ya kai Maka da Madina ba. A'a, duk waɗanda suka je yaɗa musuluncin sun je sun zama mutanen ƙasashen da suka yi, suka narke suka zama su. Ba sun kwashi dukiya ne suka kai ƙasansu ba, ba kuma sun dankara musu wani abu ne, sun je sun baje ne suka zama su. Wanda ba za ka kwatanta da soyayya da Turawa su mahangan Turawa ba. Shi jihadi ko kaɗan ba yana nufin yaƙi ba ne, marhaloli ne. Ana cewa shi kalma ne ta fito daga jihud, jahada, wato ma'ana ma cewa ya yi ƙoƙari. Ƙoƙari shine jihud, jihada ya yi ƙoƙari. Ƙoƙarin nan, duk abin da mutum yake yi na ƙoƙari a rayuwarsa, shi jihadi yake yi. Farawa daga babban jihadi, jihadin nafs, ya yaƙi zuciyarsa, ya kore miyagun abubuwa, ya kyauta, ya kyawawa. Ilimi, biɗan ilimi jihadi ne, koyarwa jihadi ne, ainihin neman halas ma shi ma jihadi ne. Mutum ko da noma yake, ko kiwo, ko saƙa, ko sassaƙa, ko ƙira, ko duk juhudi ne. In dai duk yana neman halas ne, duk yana jihadi ne. Duk wani yunƙuri shine ake ce ma jihadi. To amma sai suka fassara shi da ma'anan yaƙi. Na'am, yaƙi yana cikin marhalolin jihadi, in ta kama za a kai da yi yaƙi. Ana ce mashi ƙital. Shi ƙital akan yi shi ne in ya zama dole. Allah ta'ala ya ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaƙi wanda a tafarkin Allah wanda suka yaƙe ku, kar ku shishigi, Allah baya son masu shishigi. Ko yaƙin ɗin ba a yi, manzon rahama bai yaƙi ba sai an yaƙe shi ne, an bi shi da sai da aka bi shi da yaƙi aka yi ta yi, ba a ce ba su mai da martani ba. Har in suna cewa to haka za mu zauna ana ta kawo mana harare, ce to shi ba ba su izini ba, sai ba ba shi izini ba. Sai lokacin da aya ta sauka ta ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulumu wa inna la ala nasrihim laqadir, sannan ne aka ce to shikenan an ba da izini, yanzu muna iya ramawa. Amma ban da haka ma sai aka daɗe ana daurewa. Yayi da a wannan aka tursasa shi da wanda suka imani shi, aka kore shi da shi wanda suka imani shi, suka aka bi su hijira da yaƙi, aka yi ta bin musu abubuwa kafin a ba su izini. To amma sai aka zo aka ce shi jihadin yaƙi ne kawai jihadi. To shi su ma fassaran Turawa ne. Su Turawa lokacin da suka yaƙi addinin Musulunci sun ce suna wani abin da suka kira holy war, wai tsatsarkan yaƙi. Ba wani tsaye yaƙi tsatsarka. Kawai haka suka je suka dinga kashe-kashen mutane, suna kogin jini, suna cewa suna yaƙi mai tsarki. To sai suka fassara jihadi suna ce masu ma holy war. Muka ce to mu ba wannan kalman ba mu da shi a cikin addinin mu. Mu ba san wani abu sunan shi holy war ba. Mu a birin mu jihadi marhaloli ne da daban-daban. Har ma taɓa dawowa yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mun dawo daga ƙaramin jihadi, yanzu za mu shiga babba. Aka ce wanne ce? Jihadin nafs, yaƙan zuciya. Ka zauna ka yaƙi zuciyanka, ka daina miyagun abubuwa, kai kyawawa.
Ka tsaya da azkar. Shi daga kalman jihada ne abubuwa suka fito da yawa. Kaga na aka sami juhud, aka sami jihadi, a zama aka sami ijtihadi. Gasar ijtihadi shi mai shine yunkurin fitar da hukumce-hukumce daga masdarori, daga littafin Allah da sunan manzonsa, a fitar da wanda malami kan fitar matsaya, ya ce wannan abin wajibi ne ko haramun ne ko musabi ne ko makruhi ne, sai a ce ya yi ijtihadi. Kaga ya yi ƙoƙari ya fidda matsaya. Kun ga cewa shi duk rayuwan shi musulmi gaba ɗayansa yana jihadi, duk jihadi yake, amma ba wai yaƙi ne kawai jihadi ba. Saboda in muka ce ɗan Fodio ya yi jihadi nan ba mai kuskure ba, amma ba muna nufin ya tashi ya ɗauko takobi ne ya yaƙi ba. A duba tarihi a gani, an yaƙe shi ne, an kore shi ne ma, har sai da aka kore shi ma har ya hijira ya koma gudu, aka bi shi da yaƙi, sannan ya kare kai ya zo. Amma Allah ta'ala ya bashi nasara. Amma dai na san yunkurin murguɗa wannan a ce an zo ne aka ce maka ka zo ka bi su ko dole ko duk suna nan makiyana nan suna ta hayaniya yanzu, musamman ma ta hanyar sadarwar nan, suna ta bambami, suna ta ƙoƙari yau rana tsaka su murguɗa mana tarihi. Har ma akwai cikin irin wannan wanda ma ɗan Fodio ya koyar, an ce wai shine ma malamin ɗan Fodiyo. Mace o'o, tarihi dai komin ƙiyayyanka ba za ka iya murguɗa tarihi ba. To ita ƙasa ta Allah ce, su kuma mutane halittan Allah ne, addini kuma addini na Allah ne. Mu ba za a taɓa kawo mana bambancin a ce akwai wata ƙasa da aka ce na suwana ba ne, saboda ƙasar ta Allah ce, kuma inda ka zauna ya maka daɗi nan ne garinku. Ba wani wurin da Allah ya yanka ya ce wannan su ƙabila wane ne na basu. Inda akwai wannan to sai mu ce ashe Yahudu sun yi gaskiya da suka je suke ta'asa ɗin suna cewa ƙasar su ce ta gado wanda Allah wai ya basu. To Allah bai basu wata ƙasa ba, ta'asa suka je suke, ƙasa ta Allah ce. Yana innal arda lillahi yurithuha man yasha. Yawa, in Allah ƙasa ta Allah ce, yana gadon ma wanda ya ga dama. In wanda suka bi Allah, suka bi tafarkin Allah, suka zo, su ne suke da haƙƙin ainihin su zauna lafiya lau a ƙasa, ba ƙasa ta wata ƙabila ba ce. Yawa, saboda kar a kawo mana batun ƙabilanci ko a kawo mana bambance-bambance irin na addini, kar a kawo mana takabiriyanci, kar kuma a kawo mana cewa za mu yi faɗa da waɗansu ma'abota waɗansu addinai ne, ko za mu yi faɗa da waɗansu ɓangarori ne na ƙasa, ko da wannan da wancan. Abin da muka sani shine wannan addini addini na Allah ne. Kuma in muka lura da kyau, mun san dai an yi ƙoƙari an ɓata shahasiyan Shehu iyakan iyawa. Na san lokacin da muka yunƙurin yin fim na ɗan Fodiyo, sun yi ƙoƙari su hana mu. Suka ce wasu, wani profesa daga America ya zo yake cewa to ai gaskiya lalle kar a yadda mai wannan fim na ɗan Fodiyo, domin in muka yi ɗan fim ɗan Fodiyo za mu nuna ɗan Fodiyo a matsayin malami mai karantarwa wanda ya tabbatar da addini. Sai ka ce kuma wannan haɗari ne. Suka ce sun yi nasara wajen mantar da mutanen ƙasar nan game da ɗan Fodiyo, kuma sun yi nasara wajen mantar da su game da Ahmadu Bello, amma gashi yanzu muna neman wa ɗago da wannan, wannan kuma haɗari ne. Saboda haka kar a bar mu mai fim ɗin. Ba abin da ba su yi ba kansu hana fim ɗin. Har ma lokacin da suka dira mana, kusan shekara ya kai kusan 11 da suka wuce, 10 da 'yan watanni, ainihin sun ɗauka sun ƙoƙona komi har da fim ɗin. Don gidan da ake editing ɗin sun ƙona, sun suka ɗauka sun ƙona komi, sai suka ci sake jiki. Amma da suka ga fim ɗin ya dawo, suna ta mamaki, ya kai ba sun ƙona ba? To eh, sun ƙona, lalle sun ƙona fim ɗin, amma akwai back up. Daga back up ɗin ne aka dawo da shi. To amma kaga wato kenan su abin da suka guda kar a ɗago da Shehu a matsayin malami mai koyar da addini. Sun yi nasara, ni a tsammani ba zai shi wannan professor ba ya faɗa ba ne, amma ni a fahimta ta sun yi nasara wajen ƙoƙarin nuna ɗan Fodiyo a matsayin wanda ya yaƙin ƙabila, ya tabbatar da daula ta ƙabila, kuma shi sarauta yi. Alhali Shehu ba sarki ba ne, ba ɗan sarki ba ne, ba jinin sarauta ba ne, malami ne wanda ya raya addini. To suna gudun kar rayuwar addinin suke so kada ya zo ya rayu. So sannan kuma suna ganin wala Allah da suka ce da Ahmadu Bello, kuma suna ganin yanzu sun gutsutsar arewa, yanzu yan arewan ba su da kishin arewan kuma.
Ko wani abu mai kama da haka ne. Yanzu kuma sun masu yankuna daban-daban, kowa da nasa matsalar da suka bashi yana kallon. To kuma yanzu ga irin wannan muna iya ganin cewa duk inda matsalolin wallahi su suke ingizo mana. Wasu lokaci mutane sukan ce wai to kuma yasa kullum ne sai ku ce in mushkilolin da kuka faɗa wasu ne suka ja muku? Sai mu ce eh mana, an ja mana ne mana. Yanzu wa zai ce maka Bature da ya zo nan ya mallaki ƙasar nan ba matsala ya kawo mana ba? To mu ka gayyato shi, to amma ya kawo mana matsalan ko bai kawo mana ba? Ba ya zo ya dankara mana wani abu ba? Ya ce akai za mu ɗauri akai, ya ce ba za a addini ba. To ai matsalar ya kawo mana, to shi ya tunkuɗo mana. To saboda haka ana iya tunkuɗo muku matsala, kuma sai kun tsaya tsayin daga kun yaƙi matsalan kun kawar, sannan za ku ceci kanku. To na san da yake na cewa abubuwan da muke faɗi duk yakan dace da lokacin da muke ne, daidai wannan lokaci namu, abubuwan da suke faruwa a duniyan yanzu, wanda ainihin gashi kafircin duniya ya taso da duk iyan ƙarfinsa, yana ƙoƙari ya faɗa da addinin musulunci, ya kuma faɗa ɓalo wannan. Amma a wayansu muhalli na faɗi wannan, za a iya tunatarwa na magana na wayansu kalamai na yi kamar lokacin tunawa da shahadan Sayyid Khamenei bayan shi kwana 40, da kuma waɗansu munasabobi, duk na kawo wannan na cewa a ɓalo-ɓalo ne suka zo suka ce su da musulunci suke yaƙi, kuma ba musuluncin nan ba ruwansu da wani bambanci a cikinsu. Amma ɓalo-ɓalo wani mai ministan tsaron Amerika ya ce su ba ruwansu da bambanci tsakanin wani Shi'a da Sunna, su duk musulmi abokin gabansu ne, kuma duk gaba ɗaya su kawar da musulmi gaba ɗayansu. Haka ya ce. Kuma ya sha giya ya ce a kashe duk musulmi. To su ɓalo-ɓalo suka fito suka ce da addinin ku suke faɗa, kuma sai kaga suna duba shasiyan addini, shasiyan addini, su dubi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya zama shi shasiyan za su faɗa da Alƙur'ani, su faɗa da Alƙur'ani. To haka addinin kuke suke. Saboda haka duk wanda ka ji ma har wala yana fata ɗan shasiya irin na Ɗan Fodiyo, duk wanda ka ji yana sukan Ɗan Fodiyo, wallahi addinin musulunci yake suka, musulunci yake adawa da shi, amma ba ya son ya fito maka ɓalo-ɓalo ne ya nuna shi Bayahudi ne ko shi kafirin yamma ne, yana faɗa da addinin musulunci, sai ya ce maka shi Bahaushe ne ya faɗa da Bafulatani ne, Ɗan Fodiyo Bafulatani ne. Me ya kawo wannan magana? Da Ɗan Fodiyo ba musulmi ne, ba ruwanku da shi wallahi. Da kun ba musulunci ya tabbatar, ba abin da ya haɗa ku da shi, ba abin da ya haɗa ku da shi. Abin da ya dame ku shine addinin musulunci ne. Saboda haka wani abin da ke faruwa yanzu a wannan duniya ya nuna mana kokawa ce tsakanin haka da baɗin. Kuma kai ka lura da wani ɓangare kake, a wani ɓangare kake, kana ɓangaren haka ne ko kana ɓangaren baɗin ne. Babu yiwuwa ka ce ɗan ba ruwanka ne. Babu ruwan da ya ce ba ɗan shi ba ɗan ba ruwansa ne, ƙarya yake, yana ɗaya ɓangaren ne. Yawa, yana ɓangaren baɗin ne, shi yasa yake ba zai fito fili ne ce shi maƙiyin addinin musulunci ba ne, sai ya ce shi ba ruwansa. Wanda ka ji ya ce ɗan ba ruwanmu ne, to lalle maƙiyi ne, amma ba ya son ya faɗi sunansa na haƙiƙa ne. To sai mu ce muku kuma lalle tabbas wannan buri na wa'annan bayan Allah da suka zauna, suka tsaya kyam, suka yi iyan abin da suka iya yi har suka bar duniya, to ya raye ta mu ne, mu kuma mu ɗora daga inda suka bari, wanda muka yi sake muka bari ɗin. Yanzu wajibinmu ne mu san su tukunna, mu san abin da suka yi, mu kuma ɗora daga inda suka bari, da'awan tabbatan addini da dawo da shi ya mallaki al'umma. Kuma wannan insha Allah zai yiwu. Kuma a hankoronsu inda suka inda Shehu ya ce sai sun kai ga ruwa, ruwan nan kuma insha Allah da mutane sun fahimci, suna cewa ko yana nufin Kwara, wuce ba ai da an Shehu ta wuce Kwara, ba kai Ilori ba, ai ka wuce Kwara, ba Kwara ake, teku yake nufi. To tekun nan kuma ta kudu da ta yamma, insha Allah duk wannan nahiya sai addinin nan ya dawo. Na san wannan magana ta faɗa, sai na gan shi a wani rubutun waɗansu makiya suka ce ga wannan mutumin gashi nan ya ce za su ci gaba da addinin nan sai ya dangana da teku ta kudu da ta yamma. Ce to ashe kuna sauraron mu. Insha Allah ai abin da kuke jin tsoro shine kai da kada ya dawo din, kuma shi yasa kuke ta ƙoƙarin ku kitsa mana rigingimun da ba haka nan ba zai ba. Amma don ku sani lokacin dawowan addini ne. Allah ya ga daman cewa mutane za su fahimci gaskiya.
Kuma yanzu lokacin rayuwar zukata ne. Muna lokacin fata ne, ba muna lokacin rashin fata ba ne. Wannan al'amura da suke daddagulewa, suke ta daddagulewa, bayan nufin za su ci gaba da daddagulewa ba ne, za su kyautatu ne. Muna shekarun fata ne, muna fatan Allah Ta'ala ya gaggauta bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami dukkanin mafita, insha Allah azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.